Nan inda ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, ita nafsu tana umarni da munanan ayyuka, illa ma rahima rabba, sai wacce ubangijinta ya jikanta, ma'ana ya ɗora ruhi a kanta kenan, ita ce wacce Allah ya jikanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da hadisai da yawa da suke magana akan jihadin nafs, yaƙi da nafsu, yaƙi da zuciya. Kun ga anan ma ana kiran nafsu da zuciya, amma haƙiƙanin magana nafsu sunanta nafsu, kamar yadda a can aka kirawo ruhi da kalbu. Haƙiƙanin magana a wannan gurin ruhi ake nufi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa amma man khafa maqama rabbuhu wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wanda duk yake so ya gamu da Allah lafiya, to ya hana nafsunsa sarranta. Kun ga anan ma dai maganar nafsu ake yi. Idan har kai nasarar dakushe ta da kuma take nafsunka, to shikenan sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ce makomar wannan rai wanda yayi nasarar take ko kuma laƙume nafsunsa. Yan uwa, zan ci gaba da karatuna na baya. Yanzu na san an fahimci nafsu, an ɗan gano wani abu kaɗan a kanta. To wannan nafsun, daidai lokacin da ɗan adam ke rayuwa a duniya, a lokacin ne fa nafsu ke ƙarfi, ike ƙara jin daɗinta. Ɗan adam na fara jin daɗin duniya ne musamman a abincin da yake ci, yana shan nonon mahaifiyarsa. Tun daga lokacin yake fara gane ɗanɗanon duniya, daga nan yake fara samun nafsu, daga nan yana wayo, nafsu na ƙara girma a zuciyarsa, tana mantar da shi asalin saƙon da ya zo yi duniya. A hankali a hankali sai a waye gari, kamar yadda kake ji a yanzu, idan da za a tambaye ka wani saƙo ne kuka yi alƙawari da Allah, zaka ce kai baka san da aka yi ba, kuma ka manta. Amma ƴan uwa, lallai wannan saƙo an yi shi. Yanzu kuma zan shiga gabar da zan tabbatar maka da an yi wannan saƙo, kuma wannan alƙawari ya faru tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Amma kafin na shiga wannan gabar, zan so kowa ya kwantar da hankalinsa, ya kuma tara hankalin shi guri guda, ya yi tunani a kan kanshi, ya kuma saurari ruhinsa, ya kuma saurari zuciyarsa, zai ji maganarta. Duk lokacin da wani abu na gaskiya ya zo maka, ko na ƙarya ya zo maka, ko na yanke hukunci ya zo maka, ku sani cewa kana da mashawarta guda biyu. Wannan mashawartan, ɗaya zaka ji iya baka shawara mai kyau cewa ka aikata kaza, aikin alheri ne, Allah yana so. Wannan ruhi ne yake ƙoƙari ka aikata aikin alheri domin cimma yarjejeniyar da kuka yi tsakaninka da Allah. Iya tuna maka cewa akwai kun yi alkawari da Allah, kuma ciki har da wannan abin da nake so kai. Zai tunzura ka kanka aikin alkhairi. A gefe guda ita kuma nafsu ita ce godiyar shedan. In kun dan ce laifin shedan ne, to shedan yana zuwa ne yana hawa gadon bayan nafsu, sai ya riƙa mata wahayi ga abin da zaki ce masa, ce mai kaza, ce mai kaza. Idan ya kasance mutum nafsunsa ya bawa ƙarfi, to zai zama kowane lokaci shedan iya da damar sarrafa shi yadda yake so. Idan ya kasance mutum kuma ruhinsa ya ba ƙarfi, to zai zama ruhinsa ke ba shi umarnin abin da yake so. Wannan shawarwari da kake ji guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, ita ce asalin mashi'ar da Allah ya bawa bawa, inda Allah yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan ita ce mashi'ar da Allah ya baka, in ba dan adam ba, ba wanda yake da ita. Zan tafi gurin zumunci, zan ziyarci yar uwata ko dan uwana, sai yanzu ana ce min ka je mana, Allah subhanahu wata'ala yana son zumunci, ka fita na zumunci, wataƙila ma ka je za ji daɗi, ko da ba ka da abin da zaka bata, ai zuwa ɗin ibada ne, kuma zaka san halin take ciki. Nan gaba in ka samu dama zai ka taimaka mata, aƙalla ma in tana da damuwa, in ta faɗa ma ko ya faɗa maka, zai ji daɗi saboda ya rage damuwarsa, ya kuma gaya wa ɗan uwansa damuwarsa. Wannan ruhi ne ke baka wannan shawarar, ɗan uwa. A gefe guda kuma sai ka zance kai zaman ka mana, ka zauna kawai, kuɗin motar da za ka kashe nawa ne, kuma in ka je ma ba wani abu za ka bata ba, ka bari kawai in ka dan samu kuɗi nan gaba kaɗan ka samu kuɗi, ka je ka dan mata alheri kawai. Ai zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Yanzu ba ka da isassun kuɗaɗe, idan ka sai ka ce za ka biya kuɗin mota kai kaza kai kaza, ya za ka ji kuma in ta gaya maka ma'ala ba ka da abin da za ka bata, ai damuwa za ka yi. Kai mai zumunci ne, bashi kawai, nan gaba da in ka samu kuɗi ka je kawai, ka shirya wa komai kenan. Wannan tambaya ko kuma in ce wannan amsa ce daga nafsu. Kun ga topic guda ɗaya ne, amma an samu shawarwari guda biyu, shawara ɗaya mai kyau, ɗaya kuma mara kyau. Wayannan shawarwari sun taho ne daga ruhi da kuma nafsu. Allah yake cewa faman sha'a falyuminu, wanda ya ga dama ya amince da zancen ruhinsa, faman sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kuma ya kafirce ko ya butulce wa ruhi. Wannan ita ce inna hadainahu sabila, mun sanar da shi hanyoyi guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ya gode mana ya karɓi shawarar ruhi, wa imma kafura, ko ya butulce mana ya ɗauki shawarar nafsu. Wannan gaba ta farko kenan da in kana son ka ji maganar ruhinka, to ka Auna kanka da wannan, da kunnuwanka zaka ji maganar ruhinka, domin kowa ya saba. Kullum a cikin yanke shawarwari muke tsakanin ruhinmu da kuma nafsinmu. To sai alama ta biyu da zaka gane cewa wannan alkawari an yi shi shine mafarkai. Mafarki rayuwar ruhi ce, yayin da kuma ita wartsakenmu ta kasance rayuwa ce ta gangar jiki. Ko da yake wanda ruhinsa ya kasance mai mutuƙar rauni, nafsu ce ke da ƙarfi, to zai kasance mafarkansa sun fi ƙarfi a nafsiya. Amma wanda ruhinsa yake da ƙarfi, zai kasance mafarkansa mafiya yawansu na ruhi ne, zai zama baya yi mafarkan banza, baya yi mafarkai na shiririta na mutane. Amma ko shi ɗin wancan da nafsin ta ƙarfi a kansa, lokaci zuwa lokaci ruhin na samun dama haska masa al'amura da yawa, sai dai baya ganewa. Kullun nuna masa abubuwa yake, ba wannan abin da ya kaka duniya ba. Za ka yi ta mafarkai ka kasa gane kansu, ka kasa gane ina suka dosa, ka ta ganin al'amuran rikitattu a cikin baccinka. To abubuwa ne da suke nuna maka cewa ka saba layin da Allah subhanahu wata'ala ya dora ka, ka ɗauko wa Allah alƙawari. Kuma lokaci zuwa lokaci, yan uwa, ruhi zai riƙa shuna maka asalin alƙawarinka tsakaninka da Allah, da gurin da kace zaka ba wa Allah gudunmawa. Shine abin da yasa masana suka ce kowa akwai baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya dora masa, wacce wannan baiwa ba ta buƙatar ya je ya ilimi don fahimtar ta. Yan uwa, kuna nan sane da cewa akwai mutanen da za a gansu a ƙauyen ƙauye suke, ba su taɓa zuwa makarantar boko ko kaɗan ba, amma suna iya sarrafa abubuwa da yawa. Wani ya iya gyaran mota, wani ya iya gyaran waya, wani ya iya gyaran rediyo, wani ya iya ƙera abubuwa da yawa. Bai je makaranta ba, bai koya a gurin wani ba. Duka wannan al'amura ne da suke alaka da ruhi da kuma abin da ya ɗauko wa Allah zai yi a duniya. Da zai saurari ruhinsa sosai, a buɗa shi ta wannan ɓangaren, to zai cika duniya. Shi yasa Bature baya wasa da wannan al'amari. Akwai abin da suke ce da shi teacher on career. Tun yara suna ƙanana, akwai malamai da aka ware da suke bibiyar rayuwar yara, suna fito da asalin baiwawakinsu, sannan kuma su ɗora su a kanta wannan baiwar, je su yi ilimi da yawa a kanta. Shine suke zowar duniya da abubuwan ban mamaki, saboda dama tan a ruhinsu akwai wannan abin, kuma Allah ya musu lamaninsa cewa in sun zo duniya zai ba su haske wurin yin wannan aikin. Kamar yadda Allah ya wa shaidan lamuni lokacin da Allah ya kore shi daga rahamarsa, ya ce ya Ubangiji, ya rabbin zurni ila yawma yub'asun, Allah ka yi mun uzuri, ka jinkirta mun, kada ka kashe ni har sai ranar tashin alkiyama. Allah ya ce masa innaka minal munzirin ila yawmin waqtin ma'lum, kana cikin wa'anda muka yi wannan hanzari, mun ƙyale ka har zuwa ƙarshen duniya, har zuwa wani lokaci wanda yake sananne. To Allah ya yi wa shaidan ma, kai ma Allah ya baka wannan damar. Yanzu dama ce ka saurari me ya ce baiwarka. Ba wani abu da Allah ya maka ba, akwai baiwar da Allah ya ma kowa ya kai kuwa. Idan ka bita ka nazarta ta, za ka samu abin da kake son samu, kuma za ka yi shura a duniya, kuma kowa zai san ka, domin kana da lamuni da Allah a kanta. Wannan alkawari da muka ɗauka tsakaninmu da Allah, mun ɗau alkawari cewa za mu bauta wa Allah. To Allah shi ya halarci ruhi kuma shi ya halarci nafsu, kuma ya san cewa nafsu za ta mantar da mu asalin saƙonsa da kuma alkawarin da Allah ya ɗora mana, ko kuma alkawarin da muka ɗauka da kanmu, tunda Allah ya ce wa hamal hal insanu, dan adam shi ya ɗauke ta, domin innahu kana zaluman jahula. Shi kuma Allah baya zalunci. Shi yasa ya turo mala'iku don su zama masu hidima gare mu akan al'amura da yawa. Ta yaya za mu tuna wannan alkawari bayan mun manta saboda nafsu ta dabartar da mu, ta mantar da mu asalin saƙon? To sai Allah ya turo annabawa. Annabawa burin zuwan su duniya abu biyu ne. Su zo duniya su tuna wa ɗan adam alkawarin da ya ɗauka wa Allah cewa zai ɗayanta shi, zai bauta masa. Amma yanzu nafsu ta yi nasarar danna wannan alkawari. Saboda haka annabawa suna yin kira ne, kuma duk wanda ya amsa kiran annabawa, ku sani ba amsawa ya da kunnensa ba, amsawa ya da ruhinsa. Shine dalilin da yasa za a ce annabi tashi ka je kai wa'azi, domin a cikin mutanen can akwai wa'anda za su amsa da ruhinsu. Ai da yawa suna ji da kunnuwansu, amma suna imani da annabin a lokacin su bai ba, ko kuma ba a sa a ransu cewa za su amsa da ruhinsu ba. Da ruhinsu ya amsa ya faɗaka, to da shi kenan sai su yarda su amince su kuma karɓi imanin. Shine Allah yake cewa Allah shi yake shiryar da wanda ya so, shirya tana hannunsa. Wanda ya shiryar shine shiryayye, wanda ya batar to ba za ka samu wanda zai jibanci al'amarinsa ba. Allah ya turo annabawan domin su tunasar da mutane alkawarin da suka ɗaukar wa Allah su da shi, sannan ya bar malamai su ci gaba da iyar da saƙonnin Allah a lokacin da annabawan suka ƙaura, domin su ci gaba da kira zuwa ga ruhin mutane har su samu ruhin addini, kuma su amsa kira na abubuwan da suka aikata a baya su tubar wa Allah. Wannan shine abin da yasa aka ce al'ulama'u Warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, saboda suna da gadan annabawa wurin kiran mutane zuwa ga shari'a, kuma shira kira ne wanda yake da alaka da ruhi. Hatta mu'ujizozi da Allah yake bawa annabawa ana bayar da su ne domin yankewa nafsu hanzari da kuma bawa ruhi cikakkiyar damar karɓar gaskiyar. Idan ɗan adam ya taimaki kansa ya bi Allah, kuma ya koma ya mayar da hankali gurin kiran mutane zuwa su bi Allah ɗin, to kamar yana yin aiki irin na annabawa ne, kuma wannan zai kusantar da shi ga Allah, kuma zai ƙara kusanta ruhinsa ga annabin wannan lokacin da yake isar da saƙon nashi. Ruhi yana zama abin tausayi yayin da ya gamu da gangar jikin da nafsiya ta danne ta, yana ramewa, yana ƙanjamewa, amma baya mutuwa, amma dai yana muguwar rama kuma iya rasa tasirinsa. Jikin ɗan adam yana cin abinci da kwanciyar hankali da biyewa bukatun rai, sai ya riƙa ginuwa, yana haɓaka, yana kyau. A daidai lokacin da shi kuma ruhi abincinsa shine ambatan Allah, ibada da ambatan Allah. Da kuka ji Allah yana cewa ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, to ko a nan din ma dai wannan qulub din ruhi ake nufi. Da ambatan Allah ne zuciyoyi sukan nutsu ko kuma suke nutsuwa. Shi ruhi baya cin abinci irin wanda muke noma muke ci. Babban abincinsa shine ambatan Allah, yawan karatun Alqur'ani, yawan faɗin la ilaha illallah, yawan yi wa Annabi salati, yawan istighfari, yawan tasbihi da subhanallah, aikata kyawawan ayyukan alkhairi. Wannan shine abincin ruhi. Da wannan zai riƙa ci, yana burin ƙasa, yana ƙarfi, har ya iya yaƙar nafsu, hatta kai lokacin da da nafsinka da ruhinka ana kokawa. Kuma za ka riƙa ganin wannan a cikin baccinka. Duk irin ci gaban da ruhinka ya samu, to Allah zai nuna maka a cikin baccinka cewa ga halin da ruhinka yake ciki, ga kuma halin nafsinka yake ciki. Sai dai ba lalle ka gane ba kai tsaye. Shi yasa manzon Allah ya wata magana mai nauyin gaske inda yake cewa mutane bacci suke yi, ba za su farka ba sai sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna farkawa ne a lokacin da ruhikan suke fita daga jikinsu. A lokacin ne ruhi zai ɗora hannu a ka, yana ihu, yana kururuwa, yana cewa ka cuce ni, ka ganga jiki, ka cuce ni, na ɗauko alkawari tsakanina da Ubangiji, ka hana nan isar da wannan sako, ka sa mun biye wa duniya, yau gashi zan barka, ban cika alkawarin Allah ba. Sai mutum ya ta kuka, sai ruhi ya ta kuka. Kuma kai wannan ganga jiki fanko ce kawai. Ka ɗauko misalin da na baka a baya, ba ruwan Allah da wannan gangar jikin. Inna Allah la yanzur ila siwarkum, Allah baya kallon surorinku, wala ajsadukum, Allah ba ruwan shi da launukan jikinku, Allah yana kallon zukatanku ne. Na san kun gane me ake nufi da zukata ana da kuma ayyukanku. Saboda haka ko addu'a ce bawa zai yi, Allah ba gangar jikin yake kallo ba. Wani ruhi ne yake kira na, wani ruhi ne yake ambato na, wani ruhi ne yake kusanta ta, wani ruhi ne yake saba mun, bayan kuma ya san ne yake saba mun, to sai a ga jarrabawa fiye da yadda kowa zai ganta. Allah subhanahu wata'ala wannan dai ruhun dan uwa shi kawai yake kallo, domin da shi ne kuka alkawari. Kamar yadda na faɗa a baya, dan adam yana da nasabobi guda biyu. Nasabarsa ta farko ita ce alkawarin da ya yi da Allah. Nasabarsa ta biyu ita ce nasabar ‘yan uwantaka ta iyaye da aka haɗa shi da shi. Su fa iyayen nan sun taimaka ne gurin samar da wannan gangar jikin wacce take ɗauke da nafsu. Shi kuma Allah ya turo annabawa domin su cika su kuma tuna maka alkawarin da kuka ɗauko tsakaninka da Allah na cewa ka zo duniya don ka bauta wa Allah. Idan iyayenka suka kasance suna umartarka da aikata alkhairi da tunzura ka kan aikata aikin da Allah ya ɗora ka a kansa, to wayannan iyaye sun zama iyayenka na jiki, sun kuma zama iyayenka na ruhi. Amma duk iyayen da ba sa umartarka da kan asalin aikin alkhairinka, to wayannan iyayenka ne kawai na jiki, ba iyayenka ba ne na ruhi. Wanda duk zai ɗora ka kan hanyar Allah, kusantar Allah da kuma gyara ruhinka ta hanyar ambatan Allah da yawan ibada, to wannan uba ne naka amma na ruhi. Su kuma wayanda suka kawo ka duniya iyayenka ne na gangar jiki, idan gudunmawarsu ta taƙaita zuwa ga kawai gina gangar jikinka wacce take ɗauke da nafsu. Daga ƙarshe yan uwa, zan takaita a nan. Idan bawa ya kasance ya gamu da Allah lafiya, ya hau muƙamin fa amma man khafa maqama rabbahu wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To Allah ya kawo misalin mutuwar irin waɗannan mutane, shine lokacin da ruhin zai fita daga wannan gaggar jiki bayan ya wahalar da ita da aikata ayyukan Allah, to zai huta, zai tafi gurin Allah. Sai ka ji ana cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya.
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rai ma'abociyar nutsuwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, koma zuwa ga ubangijinki radiyatan, yardajjiya a bayyar dawa. Fadkhuli fi ibadi, ya ke wannan rai ma'abociyar nutsuwa, shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki kuma shiga aljannata. Wani bayi ne? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sune wa'annan da Allah yake wa ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, wal mursalina, da mursalai manzanni kenan, was-siddiqina, da kuma siddiqan su wa'annan manzannin, was-salihina, da kuma salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Badalla da wannan rafiqa, Allah ka sanya mu a cikin ta. Yan uwa, Allah yana faɗa Alƙur'ani cewa wannazi'ati naz'a, wannazi'ati gharqa, wannashidati nashda. Allah yana rantsuwa da waɗanda suke karɓar rai a lokacin da suke karɓar ran a cikin fushi da wahala, domin nazu Allah ya ce. Allah yana rantsuwa da masu karɓar rai cikin fushi, yana kuma rantsuwa da masu karɓar rai cikin nishaɗi. Allah ya kiyaye mu kasancewa cikin waɗanda za su riƙa cewa lokacin da Allah yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribun fa asaddaqa wa akun minas sadiqin, minas salihin. Afwan, muhall shahid, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi tun gabanin mutuwa bata zo wa ɗayanku ba, inda za ku ji ɗaya daga cikinku yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribun fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya ubangiji na, ina ma dai kaɗan jirkinta min ɗan wani lokaci kaɗan, wallahi zan gazgata ka, wallahi zan yi sadakar, kuma zan kasance daga cikin salihan bayi. Allah ya ce ya ina, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa wata rai idan har ajalin nata ya zo. Allah mai ba da labari ne kan abin da kuke aikatawa. To duk lokacin da ka ji ruhi iya tirjiyar a dawo da shi duniya, yana sanya aikin alheri, to kun kusan bai yin ba lokacin da ya samu dama. Ya kai dan uwana, ya ke yar uwata musulma, wannan yini yana iya kasancewa yau ɗin nan ne, yana iya kasancewa gobe ne, yana iya kasancewa yanzu ne. Me muka tanadar wa Allah? Shin mun cika alƙawarin da muka ɗauka wa Allah? Shin mun lura tsakaninmu da Allah akwai alƙawari? To shin mun san manufar zuwan mu duniya? Idan mun bauta wa Allah, sannan mun san me muka ɗaukar wa Allah alƙawari a duniya? Me muka zo yi? Me muke yi yanzu? Shin abin da muke yi yanzu shine abin da Allah yake so mu yi? Shine alƙawarinmu na Allah da muke cikawa? Mu yi ƙoƙari mu ambaci Allah da yawa don mu tuna alƙawuran da suke tsakaninmu da Allah. Mu bibiyi malamai waɗanda za su tunasantar da mu Allah, su tuna mana yadda za mu gamu da Allah lafiya. Mi ta yawan ambatan Allah, domin da ambatan Allah ne zuciya ke nutsuwa. To ko in babu nutsuwa, ta ya za a iya gano wasu al'amura? Kenan sai ruhi ya samu nutsuwa, ya samu ƙarfi, to sannan ne fa zai iya tuna asalin saƙonnin Allah kansa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kiyaye mu aikin da na sani, Allah ya amintar da mu daga munanan kadarorinsa, Allah ya sanya idanuwanmu da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daskarar da ruhinmu a cikin soyayyar manzon Allah. Allah ka ba mu tabbas a cikin imani, ka ba mu tabbas a cikin soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa. Ka yarda da mu da gwagwarmayar da muke yi, ka zama gatanmu, ka karɓi hanzarinmu. Allah ka yi mana uzuri a rauninmu, lalle muna da rauni sosai ya Allah, kuma mun takaita abin da ka tura mu yi a wannan duniyar, ko kamanta ba ma yi. Allah ka ƙara mana ƙwarin gwiwa, ka raba mu da sharrin nafsu, mu samu ƙwarin gwiwa yi wa addinin ka hidima ya Allah. Allah ka sanya lokacin da ruhin mu zai fita daga cikin jikunan mu, ka sa mu cikin bayin nan da hatifi ke kira zuwa ga cewa ya ke wannan rai ma'abociyar nutsuwa, ki koma ga ubangijinki kina yardajiya a bayyarjewa. Ya Allah, taƙawanmu da ƙarfinmu bai isa ya kai mu zuwa ga wannan mukami ba. Allah mun kama kafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun kama kafa da iyalan Annabi Muhammadu. Allah ka riskar da mu. Ayyukanmu sun yi kankanta idan ta aikinmu da niyyarmu za a kalla, amma Allah muna son annabinka, muna ƙaunar annabinka, muna kishin annabinka, muna kishin iyalin annabinka. Ya Allah ka dubi rauninmu, ka karfafe shi da wannan ƙauna ta manzon Allah.
Allah ka sa ta karɓe mu, Allah ka sa ta isa hanzari gare mu a gunka ya Ubangiji. Wannan ranar ya Allah, da kanka a matsayinka ne mai girma ka kalli wannan ranar kace mai girma ce. Inna zalzalatu sa'ati shay'un azim. Wannan ranar Allah kai ne mai girman masu girma, amma hakan ranar kace mai girma ce. A wannan ranar ya Allah, kar ka sa mu dimauta, kar ka sa mu wofanta, kar ka sa mu tozarta ya Allah. A wannan yini da kowa yake ta kansa, Allah ka ba mu nutsuwa a wannan yini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.